Abin da za mu yi magana a kan shi yau shine menene ma kasuwanci ma dai tukunna. Saboda na kula cewa mutane da dama suna ba su ma san ma me ake nufi da kasuwanci ba. Akwai bambanci tsakanin business da self employment. Shi abin da ake nufi da business shine me? A business kamar wani money making machine ne wanda zai ci gaba da baka kuɗi ko kana aiki a cikinsa ko baka aiki a cikinsa. Shi kuma self employment ko job shine abin da idan kana aiki a cikinsa yau, idan aka ce ka kwanta rashin lafiya ko kuma ka tafi hutu na wani lokaci ko ka je ziyara, to wannan kasuwancin naka ya tsaya. So wannan shine bambanci tsakanin business da kuma job ko kuma self employment. Mafi yawanci mutane abin da suka ɗauka business shine me? Shine samar wa kanka aikin yi. Wannan idan ya zamanto cewa wannan shine tunaninka, to ba za ka taɓa girma ba yanda wannan business ɗin naka zai baka arzikin da ya kamata ya baka. Saboda me? Saboda babu abin da ake kira da leverage. Bambancin dole idan kana kasuwanci ka rinƙa tunanin yanda za ka saka structures ko system a wannan kasuwancin naka, yanda yau idan aka ce baka lafiya, ko yau aka ce ka yi tafiya, ko yau aka ce wani abu ya same ka, wannan kasuwancin naka ba zai tsaya ba. Wannan shine abin da muke so wato mu yi achieving ko mu samu da business ɗinmu, ba wai self employment ba. Mutum ne zai je ya kama shago a kasuwa, ya buɗe shago a kasuwa, ya zuba kaya, shi a tunaninsa wannan business ne yake yi. Wannan ba business ba ne, kawai dai ka samar wa kanka ne da aikin yi. So ya kamata mutane su san bambancin business da kuma self employment ko kuma job. So shi wannan, saboda shi self employment shine ba za ka taɓa girma ba a wannan kasuwancin da kake yi fiye da inda kake, saboda shago ne guda ɗaya ka buɗe shi, ba ka da wani wanda ba ka da wasu ma'aikata wanda za su taimaka maka, ba ka da wani system wanda ka saka wanda wannan kasuwancin naka zai girma fiye da yanda kake a yanzu. Shi kuma business shine tsarin da za ka saka a wannan kasuwancin naka yanda wannan kasuwancin naka zai girma fiye da yanda kake a yanzu. Wannan shi muke so mu yi achieving ta hanyar me? Ta hanyar business. Kuma duk wani abu wanda muke ƙoƙarin yi shine me? Shine mu baka wani money making machine, wani machine wanda zai rinƙa baka kuɗi ko kana aiki a cikinsa ko baka aiki. Mutane da dama they are working in their business ne. Bayan abin da ake so shine you should be working on your business. Ma'ana mutane da dama suna aiki ne a cikin kasuwancinsu. Abin da kuma ake buƙata shine ka rinƙa aiki akan kasuwanci, ba a cikin kasuwancinka ba. A ko da yaushe ka rinƙa aiki akan kasuwancinka. Bambancin ka yi aiki a cikin kasuwancinka shine me? Shine a ce kai ne za ka ƙirƙiri kaya, ko kai ne za ka producing ɗin kaya, kai ne za ka je ka saida, kai ne za ka kula da kwastomomi, kai ne za ka kula da duk wasu abubuwa wanda ya danganci wannan kasuwancin naka. Shi kuma working on your business mafi yawanci shine ka rinƙa amfani da ƙwaƙwalwarka ta hanyar yadda wannan kasuwancin naka zai ci gaba. Duk wasu abubuwa wanda ya kamata a ce wani ne yake yi ba kai ba, kada ka ɓata wa kanka lokaci akan wa'innan abubuwan, ka sa a yi maka su ka biya. Ta haka ne kasuwancinka zai bunƙasa kuma zai girma fiye da yadda kake a yanzu. Wannan shine abin da muke so mu cimma ta hanyar business, Ba self employment ba.